Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na musamman, wato mai farin jini na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu suka ko zagi ko ba ta sunan wani da ganga. Haka zalika godiya ta tabbata ga duk waɗanda suke wato taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku, da masu turo mana comment na tambayoyi, da masu yin gyara, da masu suka, da masu ba da shawara, duka muna muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Haka zalika akwai kuma masu taimakawa don ganin shirin ya zo gare ku a kowane lokaci, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau da Sa'idu Maiduguri, Ahmadu Gani mai mota na Kaduna, akwai Ali Mai Zinari Gwagwalada. Haka zalika akwai wato Abdulrahman Kano da Shamsu Gwammaja da Ali Koki da kuma Kebi Kano, duk cikin garin Kano da duk mutanen Kano baki ɗaya. Sakkwato akwai Nusa mai agogon hannu da gilasai babban kasuwa, akwai Usman Shagari Baban Gida ba kasuwa saba a bari, Aminu Fansi da wato dan Kaduna. Haka zalika akwai Jabiru Bigi da wato Abubakar Bodinga na Ramadan.
Na Ramadan.
Cikin Kano ma akwai Hamisu A Sharif.
Na garin Gurjiya.
Na Gurjiya, Bunkure Local Government, ka ɗauki hanyar Rano nan shike daidai wannan wurin. Idan muka dawo Sakwato, mun ka je daga gabasci akwai wato za mu je mun gara wajen Coach Sanusi. Muka je tudu akwai shahararren dan damben gida wanda ya ba da tashi gudunmawa sosai a harkar damben gida, wato Buba Kiski, wanda yaƙin kuna hirge zaman maruwanci Bello Jaka ya ya kashe Buba Kiski nan wurin gaban sarakunne ne. To duka muna musu fatan alkhairi mutanen mu Najeriya, kamar da Chad, Nijar, Libya, Ghana, wato har zuwa Cote d'Ivoire da Mali, duka muna muku fatan alkhairi. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daidai wannan lokaci muke baku ta sanarwa, wato ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai waɗanda hirarrakinsu ya karaɗe duniya kuma mutane suka nishaɗantu da shi, da irin labaran da yake badawa da irin gudunmuwar da ya ba da a cikin shirin 'yan mazan jiya da sauransu, wato Wuta Ɗan Larai, sa a koran mutuwa, all the one the one fire, all Nigeria one fire on the mountain, babana, Allah ya masa rasuwa. Wuta Ɗan Larai dai ya rasu ne a kusan in ce ranar Talata da ta gabata. To muna roƙon Allah subhanahu wa ranar Lahadi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ji kanshi da rahama, ya kyautata makwancinsa, Allah ya sa can tahi mishi nan. Hakika shirin 'yan mazan jiya ya yi babba hasara, ko in ce ya samu ragi, astagfirullah, ya samu ragi babba don Wuta Ɗan Lare. Mutane Shamsu, kusan in ce yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗaga wannan shirye-shirye namu har sun ka kai inda suka ji wato hira da shi Wuta Ɗan Larai. To haka zalika ya rasu kuma ya ba ɗiya, ya ba jikoki gaba ɗaya, Allah ya ba su hankulin jure wannan rashi.
Abin tausayi ma, dan nashi wanda shi ke riƙe da gidan yana taimakawa, shekarar ta wuce shi ma
ya rasu a accident. To saura iyali, mata da sauransu. So ga duk wanda yake da niyyar yin wani sako na ta'aziyya, yana iya turowa ta WhatsApp. Insha Allah za mu je har gidan Wuta Ɗan Lare wurin Shamsu ta'aziyya. Ga wanda yake da wani sako ga iyali ne kuma, ƙofa buɗe take, ya turo da wannan sako. Shamsu, me kake tunawa da Wuta Ɗan Larai duk lokacin da aka yi magana ta harkar damben gargajiya da kuma hirarraki da ake yi? Me kake tunawa da shi?
Na farko,
Ko kuma kafin ma mu je nan, wace irin gudunmawa Wuta Ɗan Lare ya ba da ga harkar ci gaban damben Najeriya?
To yana nan dai.
To.
Da farko, ba zan taɓa manta ranar da kace min zaka je zaka yi hira da Wuta Ɗan Larai ba.
Gaskiya.
A that time ni ban san kowaye ba.
Lokacin kana tunawa nake sakin layi har na ina kiran ka Wuta Ɗan Larai.
Gaskiya ne.
Ina ashe ban sani ba wanda nake magana kusa da shi ɗan ɗan shi ne.
Dan dan shi.
Ranar da kama hannun shi mai sanda hannun ji nauyi a kaina.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuma Wuta Ɗan Larai banda ya zo ya zauna ya yi bayani game da nashi damben. Akwai wasu abubuwa daban waɗanda su ba a san su ba kuma. Sai wasu an sani amma ba a san su yadda suke ba. Wanda daga wanda zan ce su biyu ne da shi da Baba Karhu suna cikin waɗanda wasu gaddamomi an daɗe Ana yin su, waɗanda kasancewa su gabansu aka yi.
Ana yin su.
Akwai gaddamomi da yawa, akwai ƙarin bayani da ƙarin haske da yawa waɗanda Wuta Ɗan Lare ya yi. Babban abu shine Wuta Ɗan Lare idan ka tambaye shi a zamanin ka kai akwai irin ka, za ka ja buɗe baki ya gaya ma kai akwai na sama da shi. Waye? Sai ka ji ya ce kahin na Isa Rasha. Baya jin takaicin faɗin jaruntaka wani ɗan dambe shi.
Gaskiya.
Sannan Wuta Ɗan Lare bayan aka kashe shi yana bayanin an bige shi, kuma kalar faɗuwar da ya yi ita zai gaya muku, ba wani magana wai wani issue din cewa a'a ai ni ne wane ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sannan in bai bige mutum ba, Ina manta, ba zan manta ba, ya ce ko sun je wurin yana wani abin nan, ya ce yayi haka kawai da Jango ya buge shi da ya waɗi, bai san inda yake ba, sai gashi wuta ta cos ga wuta na abu na ba.
Bai cewa ya kasa.
To duk irin wayannan abubuwan suna daga ciki.
Ta mutu ya
Rasuwar Dogon Miko, wasu dambaye da aka yi mun rishari tsakanin Gundumi da kamar su irin Ara na Jan Ruwa Sulumu.
Da Sulumu ƙwarai. Haka.
Sannan akwai wasu abubuwa su game da Shago wa'anda an same su wurin ba Wuta Ɗan Larai ba.
Wannan gaskiya ne.
Wanda duba da cewa shi ya yi dambe gaban Shago lokacin da shi yana matashi, a that time shi kuma Shago ko da a ce bai aje dambe ba lokacin ba da abokin dambe.
Gaskiya ne.
Wanda shi Shago shi ya daga Wuta Ɗan Larai bai ce wannan shi ke nashi.
Ya ce Shago ne na ƙwarai da gaske.
Mun samu labarai bila adadin daga wurin baba. Sannan akwai magana ɗaya wadda tana tabbatar da gaske shi. Baka taɓa jin wani ɗan kallo insha Allah ya kira ya ce kaza da Wuta ya faɗi wuri kaza ina nan aka kira yake ba.
Gaskiya ne.
Ya yi gaskiya. Gudunmawa kuma ga dambe na farko na tarihin dambe da wasu abubuwa da suka wuce. Na biyu, shi kan shi kuma ya ɗaura hannun shi ya buga dambe.
Gaskiya ne.
Har yau cikin yan damben da aka baro, babban abin da ake jinjinawa da shi musamman a wancan lokacin, idan yau aka ce kayi dambe da Gundumi, kuma musamman kamar yadda shi yanzu Gundumi yake magana da nanatawa kamar shi ai bai faɗuwa ma.
Gaskiya ne.
Yayin da ne shi Wuta Ɗan Lare ba ya tabbatar da duk kafin ka je wurin shi abin da gaya ma ya bi Gundumi, Gundumi bai bige shi ba. Amma ka je ka tambaye shi tsakanin da Allah ya ce ma raga suka yi.
Raga sun Wannan gaskiya ne.
Wanda shi Gundumi bai gaddama ba. Ka je ka kira Gundumi ka ba Baba Ɗan Larai, gashi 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 gashi, misa baka zo mun ka zaki ba, to ya za a yi in bari ka buga min kaza? Kowa ya gaskata wani.
Gaskiya ne.
To idan dai har zan ce zan yi bayanin abubuwan Wuta Ɗan Larai, ina kila wallahi tallahi awa 3 ba za su iya ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya yi dan bayi wurare da yawa, Katsina ya shige Katsina.
Ya je
Duk inda ka san ana dambe bayan da
Ya je mara, ya je Malumfashi, ya je Dutsen Ma, ya je Jibiya, ya je Kano.
Kano. Kano ni wurin shi da fara sanin ma Kiss Garden.
Ya je ya je Kaduna, ya je Maiduguri, ya je Doso, ya biya ta Dogon Dutse.
Akwai wurin da ake Kiss Garden. Sosai. Su wuraren su Bela ma ba a ma magana.
Ka ga nan Damben da ya yi nan Kwanne, ai ka san mai mota ga gagara kowa ya yi.
ɓangarorin duka. Sai da je.
Sai da an ka zo hannan gida an ka ɗauki shi Baba Wuta Ɗan Lare, kuma cikin iyawa Allah ya je ya kashe shi mai mota.
Wuta Ɗan Lare.
Bayan mai mota ɗin ya kashe su Ada na Jan Ruwa, su Garban Ɗan Kinci.
Sosai, sai shi Wuta, Baba Wuta ya je.
An ka zo an ka ɗauki, kaga yana ɗaya daga cikin wannan jaro ya zagaye duniya kuma.
Baba Wuta ya ba mutane nishaɗi.
Ya ba mutane
Saboda ni, saboda a lokacin da ka je, tunda kai misali, wannan ba magana kace ba ta wace. Kai wani abu ne Allah Ubangiji ya mana baiwa na cewa idan ka zo ka zauna, kai baka taba zuwa wurin ba Wuta Ɗan Lare baka ce mai da sabon ɗan nan biyar ba ko 10 ko 20.
Ba taɓa Gaskiya.
Wani ya manta da shi.
Ya ƙure, wallahi muna lissan yan dambe da shi gaskiya.
Wani ya manta da shi sai ce ah, shin idan ya dubi shekarunka sai ya mamaki ya kai ga san wannan.
Wallahi.
Ba zan manta ba da kai mai magana wannan nan goto. Da ya ma magana goto sai ka ce na ɗaya yabo.
Mai ƙaho.
Sai da ce eh, sai da kai na ɗaya kai wai ya an kai kaza kaza. Idan ya ji ka tambayo mai wannan dan zai ga ce ho dan sababi. Wannan ya ba mutane nishaɗi fiye da yadda mai daddan ne sosai.
Su alkakanin su ne. Duk Duk sai ya mamaki wai kai ina ka san ga Jagara.
Su Ado Dan Kore duka. Su da Sakaya. Eh, ina ka san wani.
Musamman lokacin da ne mai maganar a makera Talgi na Jabu. Ya yi mamaki ya aka yi na san Talgi.
Da Buda Sarkin Shegu.
Da Buda Sarkin Shegu na Magaba.
Ya ce yana nan ai ya ma aiko ko menene shi.
Kilishi ya aiko na kilishi, kaga ashe dai babu rabon su gana.
Yanzu haka ma tambayoyin da an ka turo min, Shamsu, waɗanda in je in ma wuta.
Suna nan ga
In na tsaya ni dibi tambayoyin nan, sai in ce to shikenan, rayuwar duniya kenan kuma. Da sai in je in mai tambayoyin nan na Hamisu A. Sharif. Amma yanzu wa zan tambaya?
Tunda ni na sha ni Sosai, ni kenan wata ran ba zan samu nishaɗi ba.
Kuma shi ne ake so ya ansa tambayoyi. Wallahi sai na
Wallahi sai na saka mai rashin nasa na zauna ina saurari.
Wallahi Shamsu, ka
To wannan ka ce gudunmawar shi dai.
Ni kaina ina zaune Ina zaune, Shamsu, na rasa abin da zan yi.
Gaskiya sai dai mu ce kwatanta ne.
To zan shiga in ɗauko hirarrakin nan ko shi ko Baba Kalmu.
Wallahi tallahi.
In ɗauko awa guda in zauna. To duk wani ɗan abu da nake ji yana ɗan damuna, wallahi sai in ji ina cikin nishaɗi kuma ya wuce.
An yi
Ai dai rashi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Shamsu, in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, mutane su tara, akwai gagarumin shirin nan da muka saba gabatarwa da kuma bayanin abin da za mu kawo musu cikin azumi na barka da shan ruwa, don mutane su san cewa akwai gagarumin shirye-shirye da za mu kawo musu a kullum bayan an sha ruwa.
Insha Allah. Eh, bayan an dawo da ana dawowa daga sallar isha.
Eh, an gama tarawihi, Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye, amma abin da zai biyo cikin wannan shiri sai mun je an jima.
Muna ciki, insha Allah.
Shamsu, an rufe dambe mahi yawancin wurare na faɗin Najeriya.
Na'am. Sosai sosai.
An dai rufe Marabanyan Yara ranar Lahadi, an rufe Sokoto ranar Monday. To Katsina ce ban da tabbas din sun riga sun rufe ko yau za su rufe, ban samu cikakken bayani ba. Amma dai Lagos, za mu dan tsaya Lagos.
Kano ma, Kedi Kano ya kira ni ya ce masa yau wadanda shi ma zai.
Yau za su rufe ko?
Sosai.
To akwai waɗanda fa an buɗa da su kuma an rufe da su, an buɗa da wasu kuma an rufe da wasu.
Sosai.
Za mu fara daga Sokoto, birnin Shehu, ta Shehu mai da kasari zuma.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Shamsu, mu duba damben Sokoto kafin mu je in an jima ko kuma gobe a shirin gobe mu ji cikakken sharhi. Menene overall damben Sokoto na wannan shekara, Shamsu? Me zaka ce game da damben Sokoto na wata shekara? Akwai abubuwa za mu
An yi abubuwa, abinda nake so, abinda ya saka da ce ba haka. Sokoto lalle a wannan shekarar ba zai yi in ce kai tsaye ta fi ko ina ba. Amma dai Sokoto lalle lalle ga ɓangaren dambe, Sokoto sai san barka.
Sai san barka ga shekara.
Saboda dalili, tun kafin a je ko ina dai, a dukkan wani dan dambe Najeriya wanda ake ganin cewa ai idan ka tara su a gida ɗaya, wanda ba ƙaramin wahala ma yake da shi bai yanzu dai, sun zauna gidan damben Sokoto. Saboda me? Idan ka zo ɓangaren Jamus, za ka ga akwai lokaci an yi ga Ramadan, ga Alasan, ga Aikullum, ga Jiniyo Ramadan a cikin gidan damben jihar Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Ga Bahago.
Ga Bahagon Ramadan.
To ina kyautata zaton dai haɗa su haka haka dai.
Shamsu, duk haɗin nan, duk haɗin nan, wallahi Silaka ɗaya bai zo Sokoto.
Sokoto aka yi. Silaka kawai ne.
Cikin dai waɗanda mutane ke so sai aljanin Bahagon Nasara, don shi aljani ba mu samu mun kai magana dai ta keke da keke da shi ba, da na ba ku tabbaci da sai ya zo.
Lalle har matasa kamar irin ka ɗauko irin su Bahagon Sha'aiki duka, babu wanda bai shigo Sokoto ba.
Bahagon Jamilun Bangi, Bahagon
Bahagon Jamilun Bangi, Bahagon Alkansila, wanda ake tunanin wanda Tambuwal misali yake bayanin cewa ai duk cikin yan dambe inda gurin haɗa ne shi kaɗai ya rage, sai gashi ya zo.
Ya zo.
Sangon na ka oje kayan aikomi wannan gidan damben ma nan aka yayi shi kafin ya je inda ya je ma. Ya zo, wanda ake dan tashe ne a yanzu.
Shi dan tashi yanzu.
To gaskiya in dai ana magana ta dambe, shi Sakago ba a magana ai.
To Shamsu, cikin tambaya uku zan maka, ka bani ansa guda, in an jima ko gobe ka bani sauran ansoshin.
Na'am.
Shamsu, dambe uku nake so in sani cikin waɗanda sun ka tsaya maka gare, waɗanda da an yi maganar damben Sokoto na wannan shekara da su za ka tuna.
Na'am.
Eh, in ka ba mu guda in an jima ko gobe sai ka faɗa mana saura. Dambe dai wanda da an ce damben Sokoto abin nan zaka tunawa da shi.
Shine final na damben mota jihar Sokoto.
Ah. To ko shi ma jaruman dambe abin da ga wai me yasa wannan damben, Shamsu, ya zama?
Ba ai bari in gaya ma. A banda jimawa da aka yi wani final tsakanin Ezeti a wata nan bazani daga Kocinu. Ko da yan mage ne da waye.
Yar mage daga Kocinu.
Wanda an yi turmi ya fi a ƙirga. Wanda daga ƙarshe fa sai dai aka haƙura kawai aka raba. To amma shi na Sokoto shi kuma ya fi wannan. Saboda Sokoto an faɗi da.
An faɗi.
Farko shine a lokacin da aka ce za a yi na farko final wanda aka yi cikin stadium.
Gaskiya ne.
Kafin a je ko ina turmi shidda aka yi.
Gaskiya ne.
Ka damben akwai mutane waɗanda suka zo daga wurare bila adadin.
Gaskiya ne.
Shugaban Gurumada Yaya Katankari yana nan.
na ƙasa.
Wakilan shugabannin Jamus suna nan.
Aka ce Alhaji Mai Zina Ali Mai Zina ya zo.
Alhaji Ali ai Jamus ma ta zo, shugaban Jamus ya zo.
Ai Jamus ta zo. Yawwa. To Jamus ta zo.
Da shi ne kawai ma shugaban Jamus ya zo. Haka guda.
Alhaji Aminu Mai Anguwa na Alhaji Tanko da
Sosai. To an kare wanda sai da aka yi nan ga su Wuri ɗaya suka zauna. Ba ko ina ake samu ba.
Eh, ga Alhaji Babangida Sarki Birnin Kebbi na nan.
Sosai.
Algina Argungu yana nan.
Sosai, Garkuwar Jama'a na nan.
Garkuwar Jama'a na nan mai to duk dai mutane dai sun zo. To Suna zaune.
Suna zaune. Aka zo dan nan. Wallahi ba zan gaya ma, Ɗan Liti na nan.
Ɗan Liti na nan.
Kowa. Kai kenan gaba ɗaya ma har ƙungiyoyin dambe gaba ɗaya suna nan tun da Ɗan Liti.
Mai Takwasara na nan, Dogon Dogo na nan.
Dogon Sosai.
Dogon Cisco na nan.
Duk suna nan, su Autan Ebiyat.
Eh, sun Shagon Jango.
Su Kowa, Shagon Jango ma baya gari, rana ya shigo.
Kowa na nan. Rana ya taho su.
Gaba ɗaya Najeriya ɗin da ka sani, gaba ɗaya idon kowane ɗan adam. Wallahi ya dawo gidan damben Sokoto.
Gaskiya ne.
Me za a yi?
Ahmad Makera na nan ko?
Amma an Makera na nan, Tukur Amursa na nan. Musalma Ɗakin Gari na nan.
Eh, Ɗakin Gari na nan.
Wallahi suna nan.
Wallahi Ahmad Makera ya zo. Wai ka mace?
Ah, ni yana magana da ni lokacin ma muna wata tare da shi mana.
Eh.
To aka zo.
Kaga abin da ya taho da shi?
A'a, ba ruwa Babu ruwa.
Na rantse da Allah. Ya mana, ai gaskiya ne ce mai. Kaga abin da ya zo da shi na wasa.
Ba magana ta ce ba ni.
Maye uku ya ɗauko daga Bida. Dan wahala. Maye uku ya taho da su wai su kama.
Akwai wani wanda ya zo da wani malami ranar ya ce shi wannan mutumin in ya ga dama akwai abin da yake iya yi nan wurin. Wallahi yanzu shukka za ta fito ta yadda kai ha'a yake. An zo da shi kuma wallahi sai an bige alasa da shi cikin shirin da ranar nan.
Kai! Kai! Akwai wani wanda ya ya kasa
Aka zo akwai ba zan kama suna ba. Akwai
Kai! To wannan dan me ya za a buɗe abubuwan da a ciki shan su gida ya.
Akwai yan dambe, ban kama suna. Akwai ɗan damben da kashi ya shigo cikin leda. Ya raka kana sha man sha biya jikin ka kai wanka. Ko ina sai da sha sai da ya jiki da kashi.
Akwai abokin aikin mu da ya rude Hamisu ya shirya tsakiyar hili ya tayar ya zai fara ɗauka da aka ce ta malam.
A haka zo turmin damben na ana
Ana kai ka yan jarida wallahi ana da kafafuwa ne na haka. Na ce ashe akwai wanda ba su da ƙarfin jini.
Ni ba ɗan jarida hankali na tashi.
Eh, dan dambe.
Dan dambe hankali na tashi.
Kowa.
Ɗan kallo hankali na tashi. Bayan baki hankalin su tashi.
Kai.
Aka zo aka yi turmi shidda. Kuma babban abin burgewa, babu turmi ɗaya na banza.
Babu.
Gaba ɗaya damben nan ɗauke ba daɗe ne aka yi na tashin hankali. Da bala'i da balbalin bala'i, wallahi shine aka yi ranar.
Damben nan ya kai dambe. Tau.
Buguwa dai ban taɓa ganin irin wannan ba. Aka zo bai yi kisa ba. Rana ta gaba ta zo. Aka ce an ɗaga zuwa ran kaza. Lokaci na yi wasu suka zo Tambuwal a ɗaga damben nan zuwa, ya ce wallahi ni dai ban wa kowa gada. Radda ni ce sai an zo an yi shi ranar nan.
Kuma ya dace.
Aka zo ko ranar nan kowa ya zo da nashi.
Shin kai final ɗin nan fa biyu ne, baka faɗa min wani cikin su ba.
Ka bari kake so ka ji maganar da ke bai.
Eh, to lokaci.
Aka zo, eh, to a sai mun minti 20.
Kaga sai Za mu je Lagos.
To shine aka zo ranar nan ma akwai mayun da aka shigo da su guda uku.
Ni ke decide minti nawa za a yi ba babu ruwanka yawa.
Kana ji? Akwai wanda aka shigo da shi, an shigo da malami cikin fili. Akwai wani hatsabibi, shi kuma malami yana ce yana neman ɗan dambe, shi kuma yana da yana ƙwallon malam.
Kai! Wato Malam Hamisu, damben nan na final mutane ya wuce duk inda sun ka ɗauke shi.
To ka gane?
Wallahi ya wuce duk inda mutane suka ɗauki
Aka zo aka yi turmi uku, mahaukata turame uku. Ɗan Liti ya shigo. Sannan ni bai yiwa, bai taɓa yiwa in manta da rana kuma. Mutum da kace ni ya shigo ya karɓi speaker. Ya ce wannan zuwan da Shamsu Shagon Niga ne. Shamsu Shagon Niga ya ce min tabbas yanzu ko da wurin kwana ko babu wurin kwana sai na zo. Gashi na zo.
Amma dai ba kai ka gayyace shi ba don ba kai ɗauka.
Babu ruwa na ni wannan.
Ƙarya ta.
A'a.
Kai yaro Ahmad Makera ki shi yasa duk abin da ka faɗi
Wannan issue shi ne. Wata ba dai babu matsala can take. Ni dai na son idama ne.
Eh,
Aka zo aka yi manyan turame uku.
Hudu an kai.
A uku aka yi.
Turmin nan gaba na huɗu.
Da na uku ya ƙare sai aka ce dama idan an yi turmi uku.
Ga na huɗu aka faɗi Haka ne.
Idan an yi turmi uku za a rage layi.
Gaskiya.
Aka zo aka yi turmi uku ɗin nan, ko ina bakin ɗayansu kowa ya rabu, ana rage layi a lokacin da ake tunanin da point za a fita. Sai gashi an zo an bige kuma an faɗi.
Gaskiya ne.
Wanda wannan shi saka na ce ma ya fi na wancan na su ɗayar mage dalili kuwa saboda shi wannan amfani da ake buƙata.
Wannan gaskiya ne.
Haka wannan final ɗin dai na haɗe su ne dalili saboda duk abu ɗaya ne.
Duk final guda ne, wannan gaskiya ne.
Gaskiya shi dai wannan da ya ni ban ga kamar shi ba ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka san abin da duk da babbar dai in ban magana abin da shi Alasan ɗin ba ma dai bari mu bar sai shirin mu na gaba zan yi bayani saboda shi Ahmad Makera bai ji daɗin abin da Alasan ya yi lokacin da ya kisa. Ka san ya yi wani abu wanda ya ba ni kaina haƙin mutu ban mance wannan abin da ya gaskiya.
A ni ma ai ni na alfahari da wannan sosai ni ma.
Eh, to amma
Ya zurugo a guje. Ya rasa ina zai tsaya. Al'adun Sokoto ake ce ya zo da ai saboda Alasan ya yi ne ya yi ne ya yi ne. Alasan bai zarce ko ina ba sai wurin Al'amin. Da ya je ba hannu ya bashi ba, dukawa ya kasa.
Eh, mun kasa na sami albarka.
Ya aka sa mai albarka ya tashi ya wuce.
Shamsu.
Ni gara abin alfahari ne wannan step.
Eh, zan yi bai cikakken bayani saboda abin da shi Ahmad Makera ya ce game da wannan magana. Za mu je Lagos.
Zai ba ku kwana a nan dai.
Anya yau Lagos ba a rufewa da wannan.
To.
Shamsu.
Gaskiya.
Ya kamata a sa damben Alasan da Dogon Dogo irin yau?
To abu Wallahi bari in gaya ma.
Anya, anya ba. Anya ƙofa ya ba ta rufewa da wani, Shamsu.
Ya ka ji. Da ya kaji. Damben nan idan aka sa shi yau aka yi shi, idan faɗuwa ta zo, in dai Alasan aka bige, to lamari ya lalace. Yana da uku saman kanshi, a ce za a je azumi sai ai wata ɗaya ba a haɗu ba. Balantana ya nemi fansa. A ce a cika ba ya kai huɗu.
Shi ne na ce maka ai anya.
Tsakani da Allah, abin da akwai dubawa.
Saboda yan kallo sun kai korafi, Shamsu, cewa wancan damben da an kai musu, saboda sun gana a yi kullum da shi Dogon Dogo yadda aka tsayawa a biya yan kallo bisa ga tsakani da Allah. Sai sun ka ce to wancan damben fa da an kai tsakanin Alasan da Dogon Dogo keja ce an kai musu.
Wai bai tsaya?
Tun da ba a taɓa yin a kowa ya tsaya an yi damben ba wannan
To shi ke mamaki, a'a. Kai ya ai tambaya ce, ni ban ga keja da aka yi ba ne, shi saka.
Kai baka yadda keja ce ba?
Gaskiya ban yadda keja.
Ni ma ban yadda keja ba ce.
Ban yadda ba.
Saboda ba a bugun mutum ya taho ana lodda mai ka ce keja ce saboda rashin adalci.
Sosai ka duba abin nan din da ya zo, wai wanda wani dan rena hankali, wai ni zai ɗauko ya turo wai na cin zarafi, ya za a yi hannun Dogon Dogo ya bugi mutum ne ya lulu, kai tunanin wai wani abin kunya ne mutum yayi.
To tunda kowa ana bugu, kowa ana kumbure mai huska. Jiya na ina dan hira da wani dan dambe, ni kalli nan ɗine, wallahi ni ban san ma an yi mai wannan lirgar gobe, ashe mangarin nan da an kai mai faɗi shi nan ɗine ya goge.
Na'am, to gaskiya.
Eh, Shamsu.
Idan kuma Alasan ya buge Dogon Dogo, to shi kuma wata gaba ce ta kullu ta tashin hankali wadda ina ganin kowa ihun zai riƙa yi sallah ta wuce.
Ya kake kallon wannan dambe? An kul Kowa zai matsa sallah.
Sosai, saboda kowa zai je da hau. Shi dai Dogon Dogo ya san ya mai uku, dan haka ya san still gaba idan aka yi zai iya sake bige shi. Shi kuma in shi ya bige Dogon Dogo zai ce dama matsala kaza ce, yanzu na gyaro, bari a dawo bayan sallah sai na rama kisoshi guda biyu da ya mai.
Gaskiya ne.
Am I right?
Gaskiya ne.
To lalle lalle idan aka yi, amma duk aka bige Alasan, to la haula wala quwwata illa billah.
Kana ganin damben yanzu shawa za a yi shi yadda aka sare kuma kowa taka
To idan dai har ba keja aka yi ba, ban yadda ana keja din ba, ban yadda Aminu Kaura Goje zai yadda a yi keja ba.
zai yadda a yi mai keja ba Gaskiya.
To in tunda haka ne kuwa, wallahi ba keja za a yi ba. Sannan damben su yanzu idan aka zo za a buga shi, mu ɗauki wata magana kuma a dawo da shi akan tsari. Waye ya rige wani kisa uku?
Dogon Dogo ya kisa.
To ko ka so ko ka ki, idan za ka yi ranking, dole dole sai ka yi bashi percentage. Wani abu ɗaya shi kuma ɗaya shi ne wanda a Alasan ya sun yi waccan wasan na gani daidai gwargwaro misali, sun zo sun yi dambe da Dogon Ɗan Ladi. Yanayin wancan kuskuren da na ga Alasan yana yi wancan lokacin wanda aka yi ta mai magana, ko in ce wanda muka yi mai gyara, na ga Alasan ya gyara shi. Akwai wani abu ƙwara biyu, Aminu. Akwai wasu dukoki da Dogon Dogo ma Alasan ta ci wani ɓangare na ɗaya ɗin nan Alasan ya ci. Lalle lalle wannan zai tabbatar min cewa ya gyara matsalar shi ne.
Ya fara gyara
Eh, saboda dukan da aka yi mai wancan da ya kada shi bai kai zafin wa'annan da aka yi mai ba, don ba guda ya mai ba. Shi kuma tun da na ga shi Dogon Dogo din, wallahi ni ka sani, idan dai har Alasa ya mai wa'annan duka uku ya same shi yadda ya same shi, Dogon Dogo ba zai ɗauki dukan nan ba. Amma babban matsalar da ke faruwa shine Alasan sai ya bugu biyar da waya ya samu ɗaya daidai da aka yake buƙata. Kuma za ta maimakon a ce ne ma dalilin tsawon shi zai sa ta wuce, a za a ga ta gefen kunnen ka za ta bi hannun shi zai wuce, kuma kai ka bi shi tsayi.
To kada kai magana damben nan da Dogon Ɗan Ladi na Geza, Shamsu. Ni damben ban ga kamar ya biya.
A ni tun da na ji an sa wannan damben, na san da wannan damben bai kyau wallahi.
Damben bai yi kyawu.
Bai kyau, bai kyau ma ne, ai bai kyau. Ah, yanzu ai akwai yan damben nan suna damben, amma completely ko dambe suka yi ko an azaba zai kama ya kalla. To shi Dogon Ɗan Ladi misali, kamar irin yana ciki don Caban na ciki, amma Caban ya gyara yanzu. Ya ɗan fara gyara ne zan ce ba. Ya ɗan fara gyara. To amma lalle lalle ni ina da damben Alasan da Dogon Ɗan Ladi wurin kwara huɗu zuwa biyar. Yadda kaga ana wannan ne shi yake a guje.
Alasan bai tsayi ko wani haka ne?
A Dogon Ɗan Ladi da yake zagaye wannan, ka duba so ko wannan da aka yi na ƙarshe, ya Alasan ya kai shi bayan fili, ya kai wurin so huɗu. Kuma daga sama sai da ji wani na cewa ka tsayar da kafarka, ba kai kace kana yi kana iyawa ba. To ni da ma gaskiya tun kafin nan kuma komai yawancin shirin ka sani kafin a yi wasan nan, zan gaya ma wallahi ni wannan wasan na san ba za ta kyau ba. Saboda idan ka ma biggi Dogon Ɗan Ladi gida ya ji dukan ya kama shi, idan bai tsere ba riƙe ka zai rungume ka. Ka yi iya yadda za ka yi, wallahi ya riƙe kai rungume ka.
Gaskiya ne.
Sai ya ɗan dawo haka Yan akwai waɗanda ke gefe misali, 'yan gurma da sauransu, to a nan ka gane kamar yadda ya shagon Amadi ya yi wannan bina nan Maraba. Kuma na ganin menshi da Autan Mamman haka aka yi.
Gaskiya ne.
To gaskiya ni shi kuma ba yadda za a yi tsaya. Kuma akwai ɗan gurma da ke yake dan nan mene yake ce min idan nan mai 30 Dogon Dala da yanayin dan shi ne haka.
Shi da kowa zai dambe
In dai ka biya, eh, a in ya gaba ni ne gaskiya dole ya yana taso.
Kamar yadda ya yi da Dogon Baura Katsina.
Yawa, kadiba yadda ya ɗauki Dogon Baura. Sai da rabin huskar Dogon Baura tana cikin ƙasa.
A duka ta shiga.
To gaba ɗaya ma tana Gaskiya ni ban ma ga inda huskar nan ta je ba.
In ka ce rabi ai baka yi ba, wallahi. Da an ka taddo Dogon Baura ni ban fuska ba, na dai gaya shi.
Sai kai tunanin hula ce kawai.
Wallahi.
To ni tunani na hula ce ba kawai aka aje ƙasa.
Da hanci ne da ni duk ban ganin su, yashi kawai ne ka gani. Kai, Allah ka ji kan Dogon Baura. La ilaha Wallahi ya kasu.
Ba ya mutu ba.
Ka san magana ta gaskiya za a ya kasu.
A in ce ba hula kawai na gani sama ya jini.
Da aka yi Katsina. Na wanda an kawa sarkin dambe ɗaya yi shi muni.
Shi dai yi shi muni.
Don kisan da an kawa Ali
A anya ya ɗebo ƙasa haka nan kamar ta Dogon Baura kuwa. Ka ji magana. To gaskiya ni da ma dai gaskiya amin damben gaskiya ban na san ba zai kyau ba, kuma ina so mutane su fahimci wani abu.
Haka.
Idan fa muna shayi ka zina ce an bige wani, an bige wani. In an bige ka ba ina nan ka abin kunya ne ba.
Ba ai ta to aka sana'ar dambe duk wannan ai sana'a
Idan na zo magana ka waɗanda ka bige kai ma zan ce ka bige su ne.
Gaskiya ne.
Idan aka ce an bige wani ɗan dambe ba cin zarafi ne ba. Duk wanda ya shigo kallon dambe kisa ya zo gani.
Gaskiya.
To gaskiya ni wannan dambe idan da za a ce Shamsu Shagon Niga ya dambe na sai ce a sa shi da Autan FBS.
Shi zai tsaya su yi dambe da Alasan sai dai Eh, za a za a
Zai tsaya su yi dambe ko ba a faɗi ba. Lalle lalle duk wanda kenan sai sun samu kuɗi. Za su da kuma za a jinjina musu duniya ma ta ɗauka.
Wannan gaskiya ne. To an dai sa da ayi kullum da Autan FBS ɗin ba a yi ba dai, har yanzu dai su ba su taɓa yin dambe ba. To ba mu sani ba ko rauni wani ya samu ko menene dai, to Allahu a'lam dai, shi dai wannan damben ba a yi ba.
A yi za su a yi dan ba a yi.
To insha Allah dai kamar yadda na gaya muku, ƙarfe 8 na dare yau ku tarbe mu don ku ji yadda shi shirin na yau zai abin nan. Za mu duba mutanenmu na comment section masu yi mana comment, za mu miƙa jinjinan musu ma gare su, za mu kama sunayen waɗansu, ba wai kuma in mun haɗu wani ba mu haɗu, amma dai shugabansu, ka san kowa ne shugaban yan comment section, daga shi za mu fara kuma da
Ni na gaya ma akwai maganganun ni da rana da su ko.
Eh, a bari dai sai mun haɗu a jima. Jama'a duka duka mun haka ƙarshen shi wannan shiri. A madadin yawa masu ɗaukar mu a daidai wannan lokaci da kuma tashoshin da za su yaɗa muku shi wannan shiri, musamman akwai Gidan Mu Arewa, akwai Alamin Sokoto TV Official, akwai Shamsu Shagon Niga TV, akwai ga Jaruman Dambe TV, ga 'Yan Mazan Jiya TV, ga Al'ada da Zamani na wato sabon tasha wadda abokin aikinmu daga jihar Kano, A garin Gurjiya ta hanyar Bunkure, wannan ƙauyen na Gurjiya, wato Hamisu A Sharif, kanin mai girma ɗan majalisa wannan wato Hafiz Gambo a Gurjiya, kanin shi wato Hamisu A Sharif shi ma ya shiga layin.
Garin Gurjiya.
Muna mika jinjina mu ga shi Alhaji Hafiz Gambo, Ubangiji Allah ya kara mai lafiya, wanda shi kan shi mutane ina ganin yadda comment da yadda mutane ke yaba yadda yake kulawa da mutane, 'yan uwa da sauransu.
Amin, Allah, amin, Musamman har 'yan uwan shi ma dai musamman.
To Ubangiji Allah ya taimake shi ya kara mai ƙwarin gwiwa. Shi kuma Hamisu Sharif na Gurjiya, sabon dan YouTube, Allah ya taimake shi ga shi ma nashi aiki.
Amin.
Ni Alamin Sakkwato nake ce muku ku huta lafiya.